Innahum ya'tuna Adam, mutane za su je wajen Annabi Adam, ya kai Adam, ka cece mu. Annabi Adam ya ce, wane mutum? Ku je wajen Annabi Nuhu, summa Nuhan, Annabi Nuhu ya ce, ba aiki na ba. Ku je wajen Ibrahim. An zo wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce, ba nawa aikin ba ne. Ku je ga Annabi Musa. Annabi Musa ya ce, ku je ga Isa. To idan ka dubi Sahihul Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara cewar Allah lima khalaqtu bi yadai, hadisi na 7410, Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da mutane suka zo wajen Annabi Isa, sai Annabi Isa ya ce, lastu hunakum, ba aikina ba ne, walakin itu Muhammadan, amma ku je ku samu Muhammadu. Abinda ya sa na ce ku samu Muhammadu, abdan gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, shine kadai bawan Allah wanda Allah ya gafarta masa zunubin gaba da na baya. Sai manzon Allah ya ce, fa ya'tuni, mutane za su zo gare ni. To an gama. Manzon Allah ya ce, sai in tafi ga Allah. Fa idza ra'aytuhu, idan na ga Allah, kharartu lahu sajidan, in faɗi yi masa sujuda. Dalilin ceton manzon Allah shi zai sa a yau mutane hisabi, ce wanda babu ɗan adam da ya same ta in banda manzon Allah. Menene ake nufi? Shi kaɗai ne mutumin da Allah ya gafarta mar laifin gaba da laifin baya. In ma akwai kuskure, to Allah ya gafarta wa manzon Allah, amma sauran annabawan ba su samu wannan alwashin ba. Saboda haka yasa duk wanda aka ce ka cece mu, sai ce a ba aiki na ba ne, saboda akwai kuskuren da na yi, ban san yadda za mu gama ba. Akwai kuskuren da na yi, ban san yadda za mu gama ba tsakanina da Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka babu shakka wannan falala ce ga manzon Allah. Shi yasa Allah yake tambayar manzonsa, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka, ashe ba mu sauke maka nauyinka ba na kuskure da kai, allazi anqaba baharka, wanda ya dame ka a rayuwarka, sai muka ce mun gafarta ma laifin gaba da na baya. Babu wanda ya samu wannan sai manzon Allah sallallahu.